Halin yanzu fa duk duniya magana ake akan faɗa ko kuma in ce dabin da ke faruwa tsakanin Mark Zuckerberg mai kamfanin Facebook da Instagram da kuma Elon Musk mai kamfanin Twitter. Magana fa yanzu ta tafi kotu. Kai idan ka shiga shafin Elon Musk a Twitter ma za ga duk tweets da yake liking ke reply akan su wanda ake zagin Mark Zuckerberg ne. To ga musabbabin dalilin faɗan nasu. Waɗanda ba sani ba, mai kamfanin Instagram da Facebook wato Mark Zuckerberg ya saka mana sabon application mai suna Threads. Muna can mun fara rakashewa. Amma fa wannan application na Threads kusan za a ce photocopy ne ko kuma scanned version na Twitter ne. Don kusan idan ka buɗe shi ma bambancin shi da Twitter kaɗan ne. Kuma kamar da kuke gani, wannan post ɗin Mark Zuckerberg ne a shi application ɗin Threads ɗin. Ya ce babban goal ɗinmu ko target ɗinmu shine muna so mu mai da wannan manhaja ta zama friendly as it expands. Sannan kuma ce ɗaya daga cikin dalilan da yasa Twitter ba ta nasara ba kenan. Mu kuma mun zo mu yi shi da bambanci, namu ya fi nasu. Don kula ƙasan application ɗin akwai like, comment, retweet, sannan kuma send it as the direct message. To shi ma Elon Musk ya bada martani yake cewa to gasa fa ba ta da laifi in zaka gasa da wani, amma kuma satar amsa abu ne babba. Da shi ma kun gani alamar comment, retweet, sai like, sai kuma kai saving, sai kuma kai sending din shi, kai sharing din shi. Har yanzu dai magana da nake gaya muku shine Elon Musk ya ce kotu zai kai Mark Zuckerberg kara saboda ya satan masa, ya kwafan masa application din shi. Mutane da yawa suna cewa gaskiya Threads ɗin nan ya mafi Twitter daɗi da kuma sauƙi. To waɗanda suke amfani da Threads kuma suke amfani da Twitter, shin a tsakanin Threads da Twitter wanne kuke ganin ya fi sauƙi ko in ce ya fi daɗin harka a halin yanzu? Har samu dace.